So da dama na kan ji tamkar na kai kaina asibiti, a farke ƙirjina, a ciro zuciyata a gaban
Domin a nuna miki bugun so da ƙauna da ke cikin zuciya. Sai dai kash, na san hakan ba abu ne mai yiwuwa ba. Amma na sadaukar da komai nawa a gare ki.
Yarda ni sadauki ne a cikin masoyanki.
Sau da dama nakan ji zuciyata tamkar za ta fashe, amma sai in kasa ɗaukar kowane irin mataki. Ashe son ka ne ya cika zuciyata, yanzu kuma nema yake ya fasa ta. Ka ji tausayina. Don Allah, duk rintsi duk wuya kar da ka bar ni. Idan ka bar ni na san ba zan mutu ba, amma zan kasance a raye ba tare da zuciya ba. Ina masifar son ka masoyi, ka kula min da kanka.
Son ki ya narkar da zuciyata. Mutane sukan kira ni zautacce, mara zuciya akan sanki. Ƙwarai, na yadda su kira ni da mahaukaci akan sanki. Domin malaman tarihi masana soyayya sun tabbatar da cewa so ba zai taɓa cika ba sai an haɗa da hauka a ciki. Sajida, yanzu ne na tabbatarwa da kaina ni cikakken masoyinki ne tunda har ina hauka akan sanki.
Ko da kuwa so cuta ne kamar yadda mutane suke faɗa, na yarda in rayu in mutu a cikin irin wannan cuta. Domin kuwa na kamu ta kowane ɓangare da son ka, na tabbatar ba zan warke ba har ranar mutuwata. Please, ka so ni kamar yadda nake son ka don Allah. Tabbas ina ƙaunar ka, Umar.
A wasu lokutan so yana zama wani abu mara tausayi ga duk wanda ya rabu, sannan ya raba mutum da duk wani abu da yake da shi na farin cikin rai. Amma ni na yi sa'a inda na tsallake wa sharrinsa tunda na sami.
Kowace soyayya da kake gani tana samuwa ne a bisa wasu dalilai. Saboda haka ina son bayyana maka cewa ina son ka ne saboda kai ne wanda zuciyata ta daɗe tana so. Ina tare da kai duk inda na shiga, ina son ka. I love you forever.
Ni kawai na fahimci cewa ke ce kike wa kaya kyau, ba kayan ne suke miki ba. Wallahi, wallahi, masoyiya, ke ɗin kyakkyawa ce.
Haɗuwar mu ta kasance tamkar a mafarki, amma son ka da ya mamaye zuciyata ya tabbatar min da lallai zahiri ne. Hubbi, ni dai ina son ka, kai kaɗai.
Daga ganin hotonki na ji kibiyar sanki ta ciki zuciya. Ta zuba min dafi mai ƙarfi wanda samun shi ne maganin. Please, don Allah Sajida, kar ki kula wani saurayi in ba ni ba.
Ashe dai za a samu jarumin da zai sace wannan zuciyar tawa a nan kusa? Tabbas na jinjina maka da har ka iya sawa na faɗa soyayyarka a ɗan ƙanƙanin lokaci.
Ba na damuwa da aikata kuskure ko aikata ba daidai ba idan ina tare da ke. Don ni dai kawai na san zan kasance a farin ciki a domin. Lafiya masoyiya? Muna cikin farin ciki sai na ga kina kuka. Ko dai na ɓata miki rai ne? Please, dan Allah, dan Annabi ki haƙuri.
Ni babu abin da ka min, kawai ina tunanin ranar da za a wayi gari babu ɗaya a cikinmu. Ina jiye wa ɗayanmu kalar halin da zai shiga ranar da mutuwa za ta yi halinta.
Ni dai gaskiya in dai wannan ne yasa kike kuka, ki daina. Kar fa ki manta na yi miki alƙawari cewa wallahi wallahi ko mutuwa ce sai dai ta haɗa mu ta ɗauke mu. Dan Allah daina kukan, sanin kanki ne ba na so.
Za ya kwata in Allah ya nufa to ba ɗan wani ba.
Ka da matsala.
A ɗaukar wani nono ne haka?
Sai dai sha ka za ka ban bayani.
To amma ta excellency, wannan menene?
Ga ta nan dai, wata fura ce. Iya ga ta nan ake haɗa ta, ba ko ina za ka samu, za ka je ka same ta. Sati ɗaya nake ajiyewa.
Na ga dai gashi an sa ƙarar yogurt and fura, fresh and health. Gaskiya ne. Lafiya lau zai ƙara maka lafiya a jikinsa.
Lafiya ba
Yanzu ina neman wannan, ina zan samu?
Wannan abin in kana so ka same ta, za ka je ne Gwammaja. To in ka je nan sai ka je ka tsaya a daidai Aljazira, sai ka tambaya ina ne Tagwayen Gida, wajejen layin Maisara.
In Allah yadda za a nuna ma, sai ka kira wannan lambar tamu da za mu karanto ma.
Ai ku ɗaga su in dai haka ne, ni ma da ba kaza in dinga siya ina ajiya.
Ka huta wallahi. Sannan kuma muna ba da sari, kuma muna yin ta aikatau kamar biki haka ko reception ko kuma maulidi da sauransu. Don haka zo ku sha yogurt. Sai muna yi kuma sauƙaƙe ke ba da pieces duk guda ɗaya ₦1,500. Odan mu ranar Alhamis ce. In sai ka tuntuɓe mu a wannan lambar.
Wannan zai taimaka mana sosai wajen mu masu matsala irin ta ulcer, baka buƙatar abinci ko baka son mai wani lokaci. Idan ka sha furar Gagara Yogurt an fura, zai taimaka maka sosai. Kwakwa wane ne duk cikinsa zai ƙara maka lafiya da sauran abubuwa da duk jiki yake buƙata. Gagara Yogurt, duniyar jin daɗi.